Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Dogon tsaki Shamsu ya ja Hajiya Manga a ranta ta ce ashe ba ni kadai ake yi wa ba. Tana ji yana magana yana cin magani irin na marasa kunya. Ni dai na gaji saboda matsalar nan fa na yarda da karatu a ƙasar nan. Sannan duk yadda nake da abokaina amma da kasa barin kowa ya kwana a apartment ɗina. Wasu ma sun fara jin haushi na ko ina wulaƙanta su ne saboda na raina su. Ka ƙara haƙuri Shamsu, zan yi magana da Dr. Madaki. Idan maganin asibiti ya ƙi sai mu koma na Hausa. Alhaji Audi ya ce cikin rarrashi kamar yana tsoronsa. Wani zaki ya sake ja zai yi magana, Hajiya Manga ta tura ƙofar tana murmushi. So take idanuwanta su gane mata irin larurar da ake ɓoyewa tsakanin uba da ɗan. Da murmushi a fuskarta ta dinga kallon su tana ƙarewa ɗakin kallo. Ashe kuna ciki, ina ta sallama ba amsa ba. Rai a ɓace Alhaji Audi ya ce menene ya shigo da ke? Shamsu ƙofar gaba ce karara ta bayyana akan fuskarsa, yayi tsuru-tsuru da shi. Cikin halin ko in kula kamar bata ga sauyin yanayinsa ba ta ba wa Alhaji Audi amsa. Wani bashi-bashi nake ji daga waje shine na shigo in gani idan ɗakin ne babu gyara na turo masi. Ganin ƙofar rufawa kansa asiri ta bayyana gare shi, yayi saurin canza muhallin fushinsa zuwa ga Shamsu. Kaga abin da nake faɗa maka ko? Saboda kawai kana takamar akwai masu aiki sai ka mayar da kanka ƙazamin ƙarfi da yaji. Ya shiga nuna kayayyakin da suke a yashi a tsakar ɗakin a wuraren da basu kamata ba. Kin gafa yadda yake zubar da kaya kamar wani ƙanƙanin yaro. Dariya ce ta taho mata ta gimtse ta da ƙyar, wai ni za ku raina wayo. Ta ce a zuci tana bin Shamsu da kallon kurilla. Sai da ta farga kamar su ɗin ma kallon da suke yi mata kenan ta yi saurin canza yanayinta zuwa na mai lallashi. Ka yi haƙuri Alhaji, haka samarin suke yanzu. Zan turo masu ɗin ta gyara sai ka fito. Ta juya tana ijiye takunta akan diga-diganta cike da kasaita. Ajiyar zuciya suka saki duka biyun, hankalin su ya soma kwanciya da Allah ya sa bata ga abin da ba sa so ta gani ba. Sai dai kafin ta ankare ta kuma waigowa daga Alhaji har Shamsu sai da gaban su ya faɗi da inda ta kalla. Bata kula da yadda suka yi ba ta ce, Alhaji na ce ba ta kai ka dawo ne ko tun sallamar mata ɗazu dama kana nan. Haɗa kalmomi ya so mai cikin gargadar harshe irin na marasa gaskiya. Ni ko a ashe fa ban faɗa miki ba cewa na ji labarin result ɗinsu ya fito shine na zo dubawa. Ta san sare kwai ya saki sai ta dawo tana murmushi, su kuwa gaba na faɗuwa. Shamsu ɗauko mu gani na sa albarka. Kawar da kansa yayi gefe yana kunkuni, shi ma baban na faɗa masa bai fito ba. Dama bata sa aka ba don ta san cewa ya dai faɗa ne domin kawar da hankalinta. Murmushi ta sake yi masu sannan ta kama hanyar fita tana jin muryar Alhaji yana sake nanatawa Shamsu wai ya dinga tsafta. Abinda ya fito da ita bata iya yi ba sai komawa da ta yi ciki tana tunanin me suke ɓoyewa. Wannan tunanin shi ya ɗauke mata hankali musamman ganin Shamsu ya bar gidan ranar da yamma maimakon Litinin da ya saba komawa makaranta. Maganar dawo da Fanna tana nan daram. Alhaji Ari ba da wasa yake yi ba, ya aurar da ita har an yi sakin taso ma idda. Shi da Alhaji Audi suna ta ɓoyen shirinsu daga gare ta. Sai gashi mahaifiyar Fanna ta tona haɗuwa suka yi a wani biki. Irin abin nan na mata sai da ta bari wurin da mutane sosai ciki kuwa har da Hajiya Manga. Ta kada baki ta ce daga wannan bikin kuma sai na komen Fanna fa. Ina gayyatar masoya, maƙiya da mahassada, kowa ya zo ya ga inda ake bikin 'yar gata. Matar wani minista sai ta kalli Hajiya Kolu, ta kalli Hajiya Manga take da mamaki ta soma magana. Aka ce saki uku yayi mata har ta sake aure. In ji wane sarkin makaryatan saki ɗaya ne jal Hajiya Kolu ta bata amsa. Mata an samu abin da ake so cikin kankanin lokaci an kasa Alhaji Aure a faifai. Kowa tana tofa albarkacin bakinta. Babu wadda ta iya goyon bayan Hajiya Kolu akan idan Hajiya Manga. To ai ido ba mudu ba ya san kima. Lafayar jikinta kaɗai sai ta sayi suturar jikin wasu cikinsa har da jaka da takalmi duk da kuɗin mazajensu. Gefen bakinta ne kaɗai ya motsa ta yi murmushin nan nata sannan da ido ta yi wa Madam Zainabu alama. Sai da ta tabbatar ta fahimce ta ta tafi isar da sako sannan ta ce da matan. Ai mutuwar aure babu daɗi bare ga ƙaramar yarinya kamar Fanna, shi yasa saboda Kulsum na matsanta wa Alhaji na ya dawo da ita. Yabo ta soma sha daga matan nan aka bar Hajiya Kulu da cizon yatsa, takaicinta bai karu ba sai da Madam Zainabu ta shigo da Kulsum a hannu. Bacci take yi a bayan mai renanta ta karɓo ta tana kuka. Idanuwan tana sauka akan Hajiya Manga ta soma kokawar kacewa daga hannun Madam Zainaba cikin gwarancinta take mika hannu.
Nanna za ta. Hajiya Manga ta tashi daga kan kujerarta ana binta da kallon burgewa. Ta karɓo ta tana sumbatar kumatunta. Waye ya saka bebin nan na kuka? Hajiya Kola dai tamkar ta hidiyi zuciya saboda cin fuskar da ta so yi wa Hajiya Manga kanta ya dawo. Ana ta faɗin maganganun da za su yi mata ciwo kamar ba ta wurin. Saɓanin yadda ta nuna dakiya da halin ko in kula game da jin komen Fanna da Alhaji Auri ya dawo kuka ya same ta tana yi. Hankalinsa kuwa in yayi dubu ya tashi yayi juyin duniya da sanar da shi damuwar ta taƙi. Bata ya tura aka kira masa Madan Zainaba ta faɗa masa ƙarya da gaskiya. Nuna masa ta yi bayan Hajiya ko da ta yi maganar zai mayar da ‘yarta sai aka haɗe wa Hajiya Manga kai ana ta zaginta a bainar jama'a. Fuskar sa tuni ta kaɗa ta koma abin tsoro. A haka ya ɗauki waya ya kira Alhaji Ari ya sauke masa fushinsa tare da dogon gargaɗi. Ba don girman sirrin da Alhaji Arin ya sani ba da babu abin da zai sa ya sake auren Fanna. Duk abin da zai so ran Hajiya Manga baya ƙaunarsa. Burinsa ta kwantar da ranta su gina rayuwa mai daɗi fiye da wadda ta yi da ƙaninsa. Idan zai samu haka babu abin da zai hana shi sake ba da kaimi da jajircewa wurin nemo mata ɗan banzan yaron nan da ya jefa shi cikin zargin mutane. Ranar kwana yayi yana lallashi tare da manyan alƙawarurruka yadda zai fifita ta akan Fanna. Sai da ta yi nadamar fushin ƙaryar da ta tsira kuwa saboda yadda ta tsani ya dinga bibiyar ta yana yi mata surutai. Da safe bayan ya fita ta kira Baffa Alƙali ta faɗa masa zancen auren da nuna rashin yarda da ta yi. Yana zaune a ofishinsa lokacin shi kaɗai ya yi murmushi. Dama na faɗa miki, akwai wata a ƙasa tsakaninsa da wannan Alhaji Arin. Idan ba haka ba, ban ga dalilinsa na goyon bayan aurenki bayan an sakar masa tasa ‘yar ba. To yanzu Baffa me ya kamata na yi? Kin yanke shawarar irin kasuwancin da zaki iya yi ko har yanzu kina tunanin cewa zaki iya tunkarar Alhaji Auri baki da kuɗi a hannunki? Shiru tai bata amsa ba, ya ci gaba da cewa, Hafsatu, da kuɗi ake neman kuɗi. You need power to face Alhaji Audi. Ki bar ganin ke da yaranki kuna da shares a Karam Holding. Wannan ba zai sauƙaƙa mana raba shi da kamfanin ba domin rama ɗaukan Arkam. Har yanzu bai ji ta ce komai ba, ya ɗan murmusa. Hafsatu kuka. Haba dan Allah ki daina, Alhaji Audi yayi kuskuren taɓa min jika har ya saka ki zubar hawaye. Amma a yadda lamura suke yanzu ko gawar Arkam aka ɗauko a ɗakinsa ina mai tabbatar miki da cewa babu inda shari'ar za ta je bare a kai ga ƙwatar mana haƙƙinmu. Hawayen da take yi mara sauti ta goge da bayan hannunta tare da sake kankama wayar. Baffa, lokaci ƙara ja yake yi. Kuma zai ƙara ja muddin baki saka wa zuciyarki haƙuri ba. Wallahi tunda aka kai yanzu Audi bai dawo da Arkam ba kuma bai faɗi inda yake ba, na tabbata ba za mu samu ganin sa nan kusa ba. You need to be strong, Manga. Zuciyarta ke suya da ɓacin rai da tsanar Alhaji Audi da ya samu mutuwar mijinta a matsayin lokacin da zai raba ta da ɗan da mijin nata ya fi so sama da komai a duniya. Datsa tunanin da ta san zai raunana mata zuciya ta yi ta tambayi Baffa matakin da za ta ɗauka yanzu. Cikin natsuwa ya warware mata duka abin da ya tsara ya ijiye wayar tana murmushi. Alhaji Audi ya dawo da yamma ya same ta yadda ya bar ta a ɗakinsa. Babu wanka bare alaman ta fita ko wani ya shigo. Idanuwanta sun yi jajir ta yi kalar tausayi. Auren gaba ɗaya ya ji ya fice masa daga rai. Ya saki briefcase ɗinsa a ƙasa ya tayar da ita daga kan gadon yana taɓa wuyanta ko akwai zazzaɓi. Bai ji komai ba don kuwa banda rashin wanka kalau take. Abinci mai rai da lafiya ta take cikinta da shi, tunda niyyarta idan ya dawo ko ruwa ba za ta sha ba. Ya shiga damuwa sosai da ganin yanayinta. Sai yanzu zuciyarsa take ƙara gasgata cewa har da soyayyarsa ta hana ta aure. Ba saboda Arkam kaɗai ba. Ya fi kowa sanin abubuwan da suke gabansa masu girma, amma tabbas mallakar zuciyar Hajiya Manga tana cikin sahun gaba a wurinsa. Baki yayi kaɗan ya kwatanta ta, saboda duk inda ake tunanin mace ta wuce. Tashi ki yi wanka, zan kira Dr. Madaki ya zo min ya duba min ki. Taɓa baki tai tana tura hannun shi, ni ka ƙyale ni, idan ma son ka da kishi za su kashe ni ai baka da asara. Haba Hafsa, me ya kawo zancen mutuwa kuma? Ya ce a gigice. Hafsa da ya kira ta da shi ya sake bata haushi. Duniya Ibrahim kaɗai yake kiranta Hafsatu sai ko babbanta. Ba ta son jin sunan a bakin Alhaji Audi ko kaɗan. Fashe masa da kuka ta idan ta sake ɗaga masa hankali. Tun yana lallashi da baki har ya gaji ya ɗauko cek zaman dirshan yayi a gabanta a ƙasa cikin nan nasa shi ma ya samu wuri yayi balance. Nawa kike so na baki ki yi abin da kike so da shi? Fuskarsa ta kalla zuciyar ta fal murna kafin ta nemi kuɗin da Babba ya ce shi ya bata da kansa. Amma sai ta nuna kamar yayi mata laifi da yake tunanin kwantar mata da hankali da kuɗi. Ba kuɗinka nake so ba, kai ma ka sani. Na sani, to faɗi abin da kike buƙata. Ya ɗauke littafin zai ɗora akan center table ta yi saurin dakatar da shi. Wani irin kallo ya shiga jefa mata tamkar mai son karanto cikin zuciyarta. Yanayin kallon nasa sai ya takura ta, ta gane ta kusan ba da kanta.
Ba shiri ta wayance tana yi masa hararar wasa. Ku maza, yanzu haka kuke yi ne? Idan kuna neman aure, sai ku yi ta yi wa ta gida kyautar babu gaira babu dalili. Dariya ta bashi yadda ta yi da fuska ya ce, ku ɗin ne sai ana lallaɓa ku. Dan littafin ya sake buɗewa. Cek zan rubuta miki, na san ba za ki rubuta abin da zai gurgunta ni ba. Da gaske kake, Alhaji? Bai ce komai ba sai takardar da ya saka wa hannu ya yago ya mika mata. Karɓa sai tana masa godiya da ƙorafin kada ya ga ta karɓa ya yi murna. Ta yi ne kawai saboda ta san cewa ita ma fannin yana kashe mata kuɗi. Mata sarakan kishi, tashi ki yi wanka mu ci abinci, Hafsatuna. Wai Hafsatuna, Allah ya isa, ta ce a zuci. A zahiri ta sakar masa kyakkyawan murmushi sannan ta miƙe zuwa ban ɗaki. Ita kanta yau ta ji babu daɗi saboda ta wuni ba wanka. Kuka Tauhida ta saka Shalewa ta tafi domin taimaka mata. Susu da Minasko kuma suka nemi hanyar gudu, ashe house prefect Ganiyat Salihu ta ga abin da ya faru, duk da ba ta alakanta abin da bambancin yare ba. Ita dai kawai abin da ta yi tunani cin zali ne da nuna iko tunda sun shiga seniors class, abin da makaranta take ƙoƙarin dolewa saboda ƙorafin iyaye. "Kneel down there," ta ce da ƙarfi tana tahowa wurin da bulalarta a hannu saboda yau ita ce da duty. Susu da Minasko sun mungun tsanarta saboda ita ma bai rabiyar ce. Aƙida mara tushe suka ɗora wa kawunansu saboda yanayin yadda garuruwan ƙasar mu suka nuna naka naka ne. Sauran ƙabilun ƙasar ba mutanen kirki ba ne. Da kanta ta ɗago Tauhidar daga jikin taɓan sannan ta nemi jin ba'asi. Tashin farko Susu sai cewa ta yi bata kula ba ne ta ture ta. "Ƙarya kike yi saboda na ga lokacin da kika dake ta," cewar prefect ɗin, sannan ta ɗaga hannu ta ya fito Shalewa. "Ku je ta cire kayan ki kawo min sunan yanzu in ba ta ta wanke," ta ƙara furucin tana nuna Susu. Jin haka yasa ta ɓata rai ta soma magana ciki ciki tana murguɗa baki da juya idanu irin na tsagerin makaranta. "Tabɗi, ni zan wanke mata kaya? To wallahi gara maki min bulala na yi tafiya ta akan na taɓa ƙazaman kayanta." Daga nesa kaɗan da su head girl Alawiya ta hango abin da Susu take yi, ranta ya ɓaci kuwa. Da ita Suwaida take takama a matsayin yayarta saboda kasancewar iyayensu mata ɗaya da ƙanwa ne. Sai dai kuma halinsu ya sha bamban. Har ta kai Alawiya lokuta da dama takan ji kunyar a ce su 'yan uwa ne ma. Rashin kunya da gadara kamar 'yar wani hamshakin mai kuɗi. Tahowa ta yi wurin gadan-gadan, Susu ciki ya soma hautsinewa saboda Alawiya ba ta da sauƙi akan ba da horo ga masu laifi. Tana zuwa kuwa ta tambayi Ganiyat, ta faɗa mata abin da idonta ya gani. Shalewa ma ta faɗa duk da mungun kallon da suke watsa mata na za mu gamu da ke. Alawiya sai ta kama hannun Tauhida ta saki fuska, ita ma a zatanta Bahaushiya ce, ta ce, "Maza ki ciro kayan a wanke, kina da wasu ko?" Murmushin da ya bayyana kyakkyawar wushiryarta ta yi, har ta manta da abin da aka yi mata saboda yarinya ce mai saurin sabo da sakewa da mutane. "I, guda uku Papa ya ɗinka min, kuma har da wasu an ce sai babu class in saka, suna akwatina." Dariya Minasko ta yi a hankali a daidai kunnen Susu ta ce, "Mun samu story teller fa. Irin wannan zubo zance daga tambaya ɗaya." Sunanta Alawiya ta tambaye ta, ta faɗa har lokacin da murmushin nan a fuskarta. Bata ɓoye mamakinta ba kuwa ta ce mata, "Ashe yaran ku ɗaya ga da Ganiyat, amma kin fita iya Hausa sosai." Suka yi dariya ita da Ganiyat ɗin. Kai ta gyaɗa cike da jin daɗi ta ce, "Brother Shahid ya fi ni iyawa, ni kuma na fi shi iya Yarbanci." Har zuciyarta Alawiya sai ta ji yarinyar ta ba ta sha'awa. Ita da Ganiyat suka haɗa ta da Shalewa ta je ta cire kayan da su suka ɓaci. Susu kuwa kamar ta mangare ta, duk wannan murmushin da take yi har tana ayyanawa ko akwai taɓin hankali a tare da ita. Idan ba haka ba, babu wani alamun fushi akan ture ta da ta yi, sai sakin baki take tana faman zuba a surutu. A ɓangaren Tauhida, tahowar makaranta abu ne da ta daɗe tana mafarki. Kullum idan yayinta Shahid zai koma makaranta, 'yan kayan provision da ake haɗa masa su ne suke tsole mata ido, saboda akwai ta da son zaƙi. Sai dai kuma duk soyayyar ta da tafiya bodin, ranar tahowa makaranta an yi daru da ita. Kamar me? Ta ci kuka ta gode Allah. Tunda take bata taɓa barin mamanta ba, kullum suna tare. Anti Bimbo mai abinci kamar yadda 'yan unguwarsu ke kiranta ta yi ta fama da haihuwa, yaran har uku na mutuwa tsakanin Shahid da Tosin, shi yasa take shagwaba ta son ranta. Tana yi mata gata. Sunanta ma Oluwatosin yana nufin kyautar Allah. Sai dai a gida kadai ake kiranta da sunan, a waje musamman makaranta Tauhidat ake kiranta. Duk abin da Bimbo ta samo burinta ta fito da Tosin ɗinta ta yi kyau, shi yasa take tsaf da ita.
Asalinsu mutanen Abeokuta ne ta jihar Ogun, zama ne da neman arziki ya kawo iyayen Abayomi mahaifinta Gombe har aka haife shi da ƙannensa. Lokacin da suka tashi komawa gida, shi kaɗai ne yake aikin direba a gidan wani sanata, sai ya ƙi bin su. Gashi an yi masa aure da Bimbo 'yar garinsa tana fama da tsohon ciki. A hankali ita ma ta saba da zaman. Bayan sanata ya sauka, kuncin rayuwa ya fara dukansa, sai ya sallami da yawa cikin ma'aikatansa. Azal ta faɗa wa Abayomi hadashi da yake Anti Bimbo akwai zafin nema, sai ta buɗe gidan abinci a bakin titin unguwarsu. Tana yin kosai mai daɗi da safe da rana zuwa 5 na yamma kuma ta yi amala, tuwon semo, sakwara, teba da miyoyinsu kala-kala na ganye. Kuɓewa, ogbono, ta saka kifi ko nama da ganda. A gefen shagon Abayomi ya samu yake yin faci da buga iska. Sannan shi yake zagayawa bayan shagon ya daka mata sakwara. Da Shahid ya kawo ƙarfi shi ya karɓi dakan. Tauhidat a shagon nan ta buɗe ido tun ƙananan shekaru, ta goge sosai da irin girke-girken su. Yarinya ce kyakkyawa, wankan tarwaɗa, ga ɗan jiki irin wanda Turawa ke kira chubby. Bakinta ɗauke yake da wushirya wadda da wuya take ɓuya saboda tsabar murmushi da yawan fara'arta. Idan ka ga fushinta to lalle abu yayi tsamari. Ba ta da gashi sosai amma a jake yake ga wahalar gyara. Wannan dalilin yasa Anti Bimbo ta yi masa kwaskwas da za ta taho makaranta. Aske mata kai ba komai ba ne a wurin cikakken Bayarabe. Bayan ta cire kayan ganiya ta ba wa Susu wankin su, Minasko kuma Alawiya ta haɗa ta da masu dawowa makaranta a makare aikin noma ciyayi. Wannan lamari shine matakin farko na asasa ƙiyayyar Susu ga Tauhidat. A ganin ta ci baya ne da raini a saka ta wankin kayan RJSS1, kuma mutane da yawa sun sani. Kwanaki 4 kenan da Alhaji Audi ya juya akalar kudirin Hajiya Manga ta hanyar yi mata bazata ya ƙwace falazar da ta wahala wurin ganin kafuwarta. A ranar da aka yi taron tashin, kafin a tashi ta ji kirjinta yana suya ga wani azababben ciwon kai ya far mata lokaci guda. Bata nemi kowa ba domin gaba ɗaya duniya gani take babu wanda kuma ya cancanta ta amince da shi 100% sai 'ya'yan cikinta. Jamal ta tura ya samo musu taxi drop zuwa airport. Shi ma ɗin ƙuruciya bata rufe masa ido ya kasa fuskantar cin zarafin da aka yi wa mahaifiyarsa ba. Ya so yi wa Baffa Alƙali magana kafin su tafi amma ta hana. Sun daki gurbi kuwa domin ba su samu jirgi ba, aka sanar da su jirage masu zuwa Abuja sun gama tashi a ranar sai washe gari. A yadda Hajiya Manga take jin jikinta ya ɗauki zafi, sake kwana a Lagos ba zai yiwu ba. Ta sha ta umarci Jamal ya samo mota ta kai su. Tasha ta umarci Jamal ya samo mota ta kai su, ya shiga roƙonta da ta yi haƙuri sai gobe. Cikin fushi ta haushi da faɗa, dole sai ba umarninta. Awa guda ba su rufa ba suka ɗauki hanyar Abuja a wata fijo da ta yi musu shata su kaɗai. A baya ta zauna ta zurfafa a tunani har bata san lokacin da hawaye ya dinga ambaliya a kan fuskarta ba. Rabanta da kuka irin wannan tun daren ranar da ta ƙudiri niyyar auren Alhaji Audi. Sai yanzu ma take ƙara gode wa Allah da bata gayyato kowa daga Kano ba. Ta yi haka ne domin gujewa magana akan Arkam. Amma da a gabansu aka yi wata mata wannan ɗibar albarkar bata san inda za ta saka kanta ba kuma. Tafiyar gabansu ba ta wasa ba ce domin ba su suka isa Abuja ba sai ƙarfe 5 saura na asuba. Tana saka kafarta a cikin gidan da gudu-gudu ta hau sama zuwa ɗakinta. Ko takalmi bata cire ba, ta tafi ta durƙusa a gaban wakekiyar wardrobe ɗinta. Wani akwati ɗan ƙarami ta janyo daga ƙasan ta buɗe cikin sauri. Gabanta yayi mummunar faɗuwa kuwa. Envelope ɗin da take ganin zai zame mata garkuwa wurin juyar da abin da Alhaji Audi ya yi mata babu shi, babu dalilinsa. Zazzage akwatin ta shiga yi tamkar mahaukaciya tana barbaza sauran takardun. Komai nata yana nan, envelope ɗin mai ɗauke da takardun shaidar mallakar fili, takardar izinin ginin da matar rijistar sunan wurin a matsayin wurin kasuwanci shi kaɗai ne babu. A take zafin kirjinta ya karu, ta yi zaman yan bori tare da tuge ɗan kwalinta. Ƙananan kitson bare barinta suka bazu a gefen fuskarta. A hankali wani irin sanyi ya shiga ratsa ta, ta sulale a wurin asome. A can Lagos kuma ko minti 5 ba su yi da barin wurin ba Madam Zainaba ta fara neman su. Ta yi ta kiran wayoyinsu ita da Jamal duka a kashe. Sai hankalinta ya tashi, tunaninta bai kawo mata komai ba sama da sun koma gida. Cike da tausayin uwar ɗakin nata ta dinga kutsa kai tsakanin mutane zuwa inda ta hango Baffa Alƙali yana magana da 'ya'yansa. A ladabce ta faɗa masa Hajiya Manga ta tafi. Shi ma wayar ya kira ya ji shiru, ya ce wa 'ya'yan nasa su zo su tafi wurinta. Suna zuwa tun a bakin gate sai tambayi masu gadi, aka sanar da shi babu wanda ya shigo gidan tun bayan fitar su ɗazu. Nan fa hankalinsu ya tashi, kafin magariba kowa ya san ba a gansu ba. Ana kiran isha'i sai ga motocin 'yan sanda sun shigo gida. Alhaji Ari ne ya ɗauko su, wai ana zargin an sace su ne a wurin taro.
Baffa sai ji yayi Alhaji Audi yana musu bayani. Fuskar sa ta nuna damuwa sosai, kana ganin sa duk ya firgice. Da alamun alhini ya ce, "Kwanaki 3 kenan tana faɗa min idan ta fita tana jin kamar ana bin bayanta." Ya ja hanci har da kaki ya tofar da majina a gefe. Sannan ya ci gaba, "Na ɗauki abin wasa har ina cewa ta fiye tsoro, ashe gaske ne. Ofisa, ko nawa kuke buƙata zan bayar, ni dai kawai a nemo min matata da ɗana." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.